Ba ruwa Karbala, ba ruwa fa a Zaria, kishi a Zaria ga kishi a Karbala, Karbala da Zaria sun zamo ɗaya addu'a.
Ba zan manta da wayar da amar antinta ba, ba zan manta da waya da amar antin.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين
ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ahdaf, sannan kuma akwai bawa'ith waɗanda suka sanya Imam ya yi wannan saura wacce ta zanto koyi ga dukkanin duniya ko kuma ga dukkanin duniyar musulunci. A gurguje, zai yi wahala wani mai karatu saboda karatunsa ya zanto ya ƙididdige ko ya ƙirge waɗannan bawa'ith ɗin, waɗannan dalilai da suka sa Imam ya fito, amma fikirar za ta fito fili kafin na faɗa mana wasu 'yan abubuwa da suka faru tsakanin ko kuma suka faru a haɗuwar Imam da kuma Hur bin Yazid Riyahi. Kafin wannan, la shakka mu fahimci daga cikin asbab da suka sa Imam ya fito, asbab da suka sa Imam ya fito ya yi wannan tafiya har ta kai ga sun zo sun haɗu da wannan kasurgun a wannan wurin. Daga cikin manya-manyan al'amura za mu ga wato akwai fasadul hakim wani hirafu jihazin hukuma. A wannan lokaci ya zanto mahukunta sun tarwatse, sun lalace, sun zanto sun fantarar da hukunci. Kuma wannan misdaq ne na hadisin da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa kafin ya bar wannan duniyar, cewa lalle za a warware wannan igiyar ta musulunci, kuma daga cikin abubuwan da za a fara warwarewa shine al'amarin hukunci. Sai da wato kenan hukunci zai koma ba Allah ba annabi a ciki, hukunci ne bisa san rai, hukunci ne bisa zalunci. Lokacin da Imam ya yi mulahazan cewa lalle wannan fasad na hakim da kuma hukuma ya faru, to kenan ya zanto an samu ba'is haƙiƙi da zai iya sawa dole ne, dole ne ya zanto Imam ya fito. Mahaifin Imam da kuma kakan Imam da mahaifiyar Imam bai ɓuya ba a hannunsa. Kowane abu da aka gudanar a gabansa aka wato ainihin ɗura wa kakansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guba. Yana sane da wannan abu, yana sane aka halaka mahaifiyarsa, yana sane aka zo aka kashe mahaifinsa, yana sane aka zo aka kashe ɗan uwansa shaƙiƙin. Duk waɗannan abubuwa a gabansa. Kuma waɗannan mutane da suka saƙa wannan al'amari suke bi daki-daki sai sun ga bayan gidan annabta. Lallai Imam ya tabbata cewa shi ma ba za su bashi ba, dan ba a wannan lokacin ba a kansa aka fara ba. To tun da shi ne ba shi ne farau ba, lallai Imam ya shirya cewa alal aqal abin da zai iya gabatarwa shine ya fito ya kaddamar da wannan saura, wadda sauran nan ita ce za ta ceci wannan musulunci, kuma ita ce ta ceci musulunci, ita ce ta kawo sallah da salati kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi yayi umarni har zuwa yau. Duk da cewa an samu inhiraf da taghayyurat a cikin masar na wasu ibadat da aka gudanar, to amma kuma Imam ya yi wannan saura domin ya nuna haƙiƙanin saƙo na musulunci wadda kakansa ya kawo. Daga ciki akwai intisharu zulm wa fuqdan al-amn, yaɗuwar zalunci da wato ainihin an rasa zaman lafiya da tsaro a cikin wannan a doron duniya, kuma ba kowa ne ya kawo haka ba. Waɗannan mahukunta da suke jagorantar wannan hukumar azzaluma ita ce zanto su ne suka zanto jagaba wajen aukar da zalunci da rashin kawo wato ainihin rashin nutsuwa. Akwai tashwih al-qiyam al-islamiyya wa mahwu dhikri ahli al-bayt, wato kwaɓa ko canza ko munana alƙiyam na musulunci, wato abubuwa na musulunci, akhlaq, ibadat, Da makamantansu, an yi ƙoƙarin kowanne sai an canza shi, kowanne sai an ga Muhammadu ne ake ambatansa akan mimbari. To shi ya ɗebo da zafi ta yadda ambatan manzon Allah akan manabir yana hana shi kwanciyar daɗi, yana hana shi sukuni. Idan ya ji an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah yayin kiran sallah, sai ya ji hantar cikin sa ta kaɗa, hankalin ya tashi saboda an yi abin da baya. Ya buɗe bakinsa ya ce shi ya ki wannan al'amari, sai dai ya binne shi, sai ya yi bakin ƙoƙarinsa ya binne ko ya binne ambatan manzon Allah a doron ƙasa. Yaya za a yi imam ya yi mulahaza ya ga irin waɗannan abubuwa sun faru a gabansa? Za a share ambatan kakansa, za a caccanza ko an caccanza wasu akhlaqiyat da ibadat na addini wanda kakansa ya kawo, ya zanto imam ya samu wurin zama, ya samu fili da zai zauna ya kwanta. La shakka, la budda min saura, la budda min saura. Daga nan imam ya fito. Kun sha karatu ko mun sha karatu gaba ɗayan mu dangane da abubuwan daga fitowarsa har zuwa takriban sun doshi irin mutum 1000 a cikin wannan rundunar. Min jundi bin Ziyad bi qiyadati al-Hurr bin Yazid ar-Riyahi, wanda Ibn Ziyad gwamna na wannan jihar ya aiko cewa a je a kai, wanda Hurr bin Yazid ar-Riyahi yake jagoranta, shine kwamanda a wannan rundunar. Arsala Ibn Ziyad bi qata'i tariqi ala al-Husayn. Ibn Ziyad shine ya aiko wannan runduna domin a katse wa Imam Hussein hanya, ya zanto an datse hanyar, ya kasa ci gaba da hanya da tafiya. Wa tusayyiruhu kama yuri. Kuma Ibn Ziyad bayan an datse hanya suna buƙatar a tunkuɗa shi ko a ja shi, a ja Imam Hussein ya zanto ya tafi akan irin abin da Ibn Ziyad yake so. Ko ne ka zo ka bi mu, ko kuma a tare ka, ko kuma duk abin da zai faru ya faru. ولما اقتربوا من ركب الحسين سألهم عن المهمة التي جاءوا من أجلها. Mu tare har sai mun tura ku, mun tunkuɗa ku, mun kaɗa ku zuwa wani wuri wanda babu ruwa kuma babu wata badala ko wata katanga da za ku ɓuya a jikin ku ko abin. Kaga kenan niyya ta fito ƙarara cewa lallai waɗannan mutanen ga abin da suke so da imam. Aw tadkhulu fi hukmi Yazid wa Ubaydillah bin Ziyad. Ko mu kaɗa ku can, ko kuma ku sauka ku shiga cikin biyayya ɗanɓan. Sai dama daga gare shi, wanda a kodayaushe muka haɗu a irin wannan majalis masu albarka, muna maimaita abu guda cewa haihata minna zilla. Wa kana mimma qalahu al-Husayn wa huwa waqifun bainahum khatiban. Daga cikin abin da Imam Hussein ya faɗa musu a lokacin yana tsaye a gabansu yana musu hutuba, yana musu zance, yake cewa ayyuhan nas, inni lam atikum hatta atatni kutubukum wa qadimat alayya rusulukum. Ni fa ban zo ba nan, ban nufo Kufa ba har sai da ‘yan aiken ku suka zo da wasiƙunku ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, suka kawo wasiƙunku cewa lallai na zo, kuna buƙatar na zo na ƙwace ku, na cece ku daga irin zaluncin da ake muku. An iqdim alaina, dukkanin wasiƙunku suna cewa ka zo mana da Allah, ka zo wurinmu. Ka ce wa Hur, a turidu an tusalli bi ashabi? Wato ma'ana kamar lokacin sallah yayi a lokacin. Sai imam ya ce masa, kana so za ka yi wa mutanen ka sallah ne? Ka je ka yi wa mutanen ka sallah, ni ma na yi wa mutane na sallah. Qala la, bal nusalli aw tusalli anta wa nusalli bi salati. Hur bin Yazid Riyahi ya ce a ni ba zan ja mutane na sallah ba, sai dai kai ka yi sallah, mu kuma sai mu zo bayan ka mu haɗu mu yi sallah.
Liyansarifu, yayin da suka juya, rundunar Imam sun juya za su koma inda suka fito. Halal qawmu bainahum wa bainal insira, sai zanto rundunar Hur ta sake gittawa ta tare su ta inda za su juya din, sun sha kansu cewa ba za su juya ba. فقال الحسين للحر, sai Imam ya ce wa Hur: sakilatka ummuka ma turi. Kai, uwarka da ma ta yi tsarin ba ta haife ka ba ka zo kake irin wannan aiki. Wai me kake nufi da wannan abin nan? Me kake nufi da shiga tsakaninmu da komawa? Qala lahu al-Hur, sai Hur ya ce: amma law ghayruka min al-arab yaquluha li wa huwa ala mithli al-hal allati anta alaiha ma taraktu dhikra ummihi bi thakl ka'inan man kan. Amma wallahi da wani ne ba kai ba ya faɗa min wannan magana, wallahi ni ma da sai na ambaci uwarsa ko shi ɗan gidan wane. Walakin Allah, walakin wallahi mali ila zikri ummika min sabil. Amma wallahi ba zan iya ambatar gyatumarka ba, ba ni da hanya, ba sai da za a yi na ambaci gyatumarka illa bi ahsani ma naqdiru alayhi, sai dai mu ambace ta da mafi kyan abin da za mu iya ambatan. To a gefe guda, bayan wannan tattaunawa da suke yi, aqlaqat akbar an taqaddum al-imam al-Husayn nahwa al-Kufa ibn Ziyad wa awan as-sulta al-umawiyya. Ya hana shi nutsuwa cewa ga Imam Hussein ya nufi Kufa. Fa asra'a bi kitabihi ila al-Hurr bin Ziyad ar-Riyahi يطلب فيه ألا يسمح بتقدم الإمام حتى تلتحق به جيوش بني أمية. Sai aka yi sauri aka rubuta wasiƙa zuwa ga Hur daga Kufa, fadar Ibn Ziyad, cewa kada ya bari Imam ya ƙara gaba daga inda yake, kar ya ci gaba, ya tsare shi har sai an ƙaro runduna ta Banu Umayya sun zo sun same su, in ya so a yi duk abin da za a yi. Wataltaqi bihi ba'idan, za su tashi, zai zanto mutane da dama sun koma suna goyon bayansa. وليستغل ابن زياد ظروف المنطقة الصعبة للضغط على الإمام واستسلامه. Sannan Ibn Ziyad yana so ya yi amfani da tsare Imam nesa da Kufa, ya zanto an yi amfani da wannan damar wajen an takura wa Imam Hussein. Da wauta, cikin rashin hankali da jahilci, wanda ya ɗauko wasiƙar Ibn Ziyad sai yake yi wa wani daga cikin sahabban Imam magana. Wannan sahabi na Imam sunansa Yazidu bin Muhajir. Yake cewa mudafi'an amma ja'a bihi qa'ila: ata'atu imami wa ghayru bai'a. Ka gani, na yi biyayya ga shugabana Ibn Ziyad. La yunsaru. Kada wani ya ji cewa shi shugaba ne ya yi da shugabanci. A'a, mutum zai iya zama jagora, zai iya zama shugaba, amma shugaban na 'yan wuta, kamar yadda aya ta tabbatar da haka. Wasu mutane da suka saba wa Allah, suka hau doron nassin Alkur'ani ko kuma suka hau doron nassin saƙonnin da Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni da su, suka yi ɗonono, sai Allah ya ce wa ja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Muka sanya su suka zanto jagorori ne, shugabanni ne, amma suna kiran mutanen su zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun. Ranar lahira kuma in an zo ba za a taimake su ba. Kuma rundunar Hur ta gindaya ta shiga tsakanin Imam da sahabbansa, ya zanto sun hana su wucewa, suka kasa gaba, suka kasa baya. فقد منعهم جيش الحر بن زياد وأصروا على أن يدفعوا الإمام نحو عراء لا خضرة فيها ولا ماء. جيش rundunar ta Hur suka dage iya iya wasu cewa sai sun tunkuɗa, sun tura Imam zuwa ga wani fako ko wani fili wanda babu ruwa a wurin, Kuma babu wata ciyawa, babu wani koren abu da yake fita na ciyawa ne ko na bishiya. Wa kana Zuhair ibn al-Qayn mutahammisan li qital jaysh al-Hurr. Daga cikin rundunar Imam salamullahi alaihi akwai wanda shi yana da hamasa, yana so to tunda waɗannan mutanen iya su kenan a buga wani ai sai a kusa. Tun kafin ya zanto an ƙaro runduna daga Kufa, ya kamata mu gama da waɗannan. Faqala lil Husain inna qitalahum al'ana aysar. Ita ai mutanen har yanzu ba su shelanta mana yaƙi ba tukuna, ba su fare mu da yaƙi ba, saboda haka ba za mu fare musu ba. Wa ma kana dhalika al-mawqif an-nabil illa lima kana yahmiluhu al-imam min ruhin tattasi'u lil umma jam'a. Da Imam ya ƙi yarda cewa su auka waɗannan rundunar sahur da yaƙi, wannan yana nuna irin yadda yake ɗauke da ruhi na babansa da na kakansa a jikinsa, ruhi wanda yake son zaman lafiya, kwanciyar hankali, nutsuwa ga dukkanin al'umma. Wa aidan li'azimi risalatihi allati yudafi'u anha wa qiyami, sannan kuma ya nuna musu cewa shi ba ɗan ina da yaƙi ba ne, shi ya zo ne wajen kawo gyara cikin al'amarin. Saboda idan ya zanto Imam a wannan guruf ɗin a wannan lokacin ya ne ƙauya, ya yadda ya yi bai'a, to wannan addinin da yanzu wannan addinin babu shi. Kuma shi ne abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya guje wa wannan al'umma, har yake faɗa musu cewa ana ƙoƙari fa nan gaba za a yi ƙoƙarin a ɓata musulunci, a fitar da duk abin da yake cikinsa a zuba wani. Har yake cewa ba za su bar wa musulunci komai ba illa isma, sai sunansa addinin musulunci, amma abin da yake ciki ba addinin musulunci ba ne. Ba za su bar komai na Alƙur'ani ba illa rasma, sai zanen rubutun, gashi nan aya kaza aya kaza, amma babu aiki da yaya za ka waka'a cewa Imam ya yi bai'a kuma ya zato an samu ragowar ƙarƙashin addinin musulunci irin wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo wa wannan al'umma? Idan da ya miƙa wuya, la qaddara Allah, Allah bai kaddara ba dama, idan da ya miƙa wuya da yanzu mu ba mu sani ba addinin a cakuɗe yake da Yahudanci da Kiristanci da komai da komai ma gaba ɗaya ake yi, ko kuma babu wani abu sunansa addini. To amma Imam wannan fitowa tasa da wannan mawuƙifin nasa a irin wannan wurin shine ya tabbatar da cewa lalle da ka miƙa wuya wa mai ƙoƙarin jirkita addinin musulunci, gwamma ma ta baje ta wace, gwamma ma ya zanto in dai dan rai ne, in dai dan saboda rai ne, kamar yadda Imam ya faɗa a irin wannan mawaƙi ɗin nasa, yake cewa in dai addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi ba zai gyaru ba sai da jini na, ya ce fa ya su kukulini, ya ta kuba maza ku zo ku zubda jini na, ku fitar jinin, in ya so ƙasa ta sha jini, addinin da kakana ya zo da shi ya kuɓuta.
اللهم صل على زكزاكي وآل زكزاكي.
In kana dinu Muhammadin la yastaqimu illa bi dami fa ya suyufu khudhini. In dai har addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ba zai tsayu ba, to ta kubba ku zo ku sare ni ku ɗauki jini na, in ya so addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya kuɓuce kai labari, ni kuma a zub da jinin nan. Wannan mawqifin
ينصرنا.
Wannan mawqifin na Imam ba shi ne na farko ba, domin ɗan Ali ne, ɗan Aliyu bin Abi Talib salamullahi alaihi. Imam ya kaddamar da musulunci gudunmawa irin wannan a lokacinsa, lokacin da masu aka tafi hijira Manzo sallallahu alaihi wa alihi ya bar Imam a kwance a shimfiɗarsa, baban Imam Hassan kenan. Ya Rasulallah, ka tafi hijira, ni kuma ka ƙyale na kwanta a shimfiɗarka. Idan sun zo suna neman ka, abin da suke so su yi ma na kisa ko na komai, ni su yi mun, kai kuma ka kuɓuta da kai saƙon Allah madaukakin sarki. Imam ya kaddamar da tadhiya a wannan lokaci, ya yadda a yi ragadada da shi, a yi buji-buji da shi, duk abin da za su masa, matuƙar addinin musulunci zai tafi kuma matuƙar manzon Allah zai kai, to ni an komai. Shine a nan irin wancan mawkifi, irin wannan mawkifi nasa, sai zanto Imam Hussein ya maimaita shi. In kana dinu Muhammadin la yastaqimu illa bidami fa ya suyufu khudhi. Irin wannan mawaƙif a koda yaushe muna gudanar da majalis masu albarka irin waɗannan, amma a koda yaushe kuma muna kawo su, muna ɗumama ruhinmu da su cewa ba dai ga azzalimi ba. Kuma irin haka ne ya kuɓutar da wannan addinin har muka samu irin wannan taron a wannan lokacin. Amma ko da yaushe kuma babu durus da ibar a wautarsa da kwaɓarsa, ya zo ga irin abin da yake wa Imam, ga irin aikin da aka abin da ake so ya sallama ya miƙa wuya. Kai ma da yanzu ka zo kake cewa labbaika ya Hussein, shin a ranka kana ji cewa kai ma ka yadda ka zama irin Hussein? Irin risalar da Imam Hussein ya bayar a wannan wurin, ya ce an ce mu tura ka, mu ja ka, mu kai ka Kufa, har sai ka je ka yi bai'a. Sai Imam ya ce ai wannan abin da kake faɗa, da ma mutuwa kai ka huta ya fi ma sauƙi a kan ka ce sai ka kai da Kufa na je na yi bai'a ga Hur bin Yazid Riyahi. Dukkanin ɗan girma, ɗan albarka, wanda yake amsa kansa a matsayin Husaini, yana rayuwa da Imam Hussein kalban wa qalaban, zai zanto irin waɗannan mafahim ɗin a koda yaushe yana kawo su kusa da shi. Shin Allah ya halicce ni saboda na miƙa wa zalunci wuya? Shin a zamani na akwai zalunci? Idan akwai, miƙa masa wuya ake? Ba akwai darasi da muka sha ba daga Imam? Sai na je na yi bai'a? Me Imam ya yi? Shin malamin da yake koya ma shi ma ya ka gani yayi, sai ya miƙa wuya? La shakka duk lokacin da muke tafiya a cikin al'amuranmu na yau da gobe, dole ne mu dinga kawo Imam Hussein a cikin al'amura, musamman waɗannan mawaƙif nasa na wato ainihin haɗuwarsa da Hur bin Yazid Riyahi a irin wannan lokaci, cewa ba miƙa wuya ake ba, ba sallamawa ake ba, ba sautin ka zai yi ƙasa ba. Gashi da runduna, amma Imam ya ce masa dama mutuwa kai ya fi ma sauƙi akan ka ji cewa sai ka jani na je na yi bai'a ga Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad, wanda karɓar bai'a ce, tunda shi Ubaidullah Ibn Ziyad a wannan lokaci ai ta aka ce masa ka karɓi bai'ar Hussein. Sai Imam Ali ya tsaya a wannan wuri. Fasa'ala anhu, sai tambayi nan wannan wuri ne. Fa ukhbira bismihi, sai aka faɗa Imam sunansa, aka ce ai nan Karbala ne. Fa qala, sai ya ce, ha huna mahattu rikabihim, ha huna mahattu rikabihim. A nan za su ajiye kayan su, su yi dandazo, a nan za su zauna, a nan za su tsaya, a nan ne mahaɗar. Wa ha huna mihraqu dima'ihim, nan ne wurin da za a kwararar da jinanan, nan ne za a zub da jinanan. Fa su'ila an dhalik, sai aka tambayi Imam Ali bin Abi Talib salamullah, za su ajiye kayayyakin su, a nan za su zauna, a nan ma za a zub da jinanan. Aka tambaye shi, sai ce wasu mutane ne, saboda thiqal ko saqal yana nufin wato ainihin wani abu mai daraja, mai kima.
Kamar da ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa hadisu at-thaqalain ko kuma hadisu at-thaqalain, akwai nauyi, abu mai nauyi, akwai kuma abu mai kima, mai daraja. Bambancin su shine fatahar sa ko kuma kisra. Wa qabada al-imam al-Husayn qabdatan min turabiha. Sai Imam Hussein ya danki ƙasa. Ƙasar da ƙamshin su ɗaya, ita ce ƙasar da Jibra'il ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ba shi labari cewa a cikinta, a wurinta za a kashe. Akhbaratni Ummu Salama. Ummu Salama ce ta bani labarin irin wannan, domin ba koyan abu ba ne. Manzo sallallahu alaihi wa alihi ya baiwa Ummu Salama wannan ƙasa ɗin lokacin da Imam Hussein ya zo yana wasa na ɗeba kewa a gaban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya hau kafaɗar manzon Allah, ya dawo ta nan, ya zo ta kafarsa, ya zo ta bayansa, ya zo ta gabansa. Manzo yana wasa da shi, yana ɗeba kewa, yana jin daɗi. Sai mala'ika Jibril yake tambayar manzo sallallahu alaihi wa alihi, ya ce ni Ummu Salama, Ummu Salama ta bani labari. To Ummu Salama ta bashi labari tun kafin su fito. Al'amarin ba wani koye ba ne, kafin su fito sun san inda suka tafi. Cewa kaji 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 da muke da kakanka, kaga ƙasar ya sun shi na ya ji ta. Lokacin da ya jinka ya ji kamshin ta, sai ce akhbarati Ummu Salama, ai ta bani labari ga abin da zai faru, ga aure da abin da wannan ƙasar ita ce kanshin su da wancan ƙasar. Fa amara al-imam bin nuzuli wa nasb al-qiyam. Sai Imam ya umarci mutanen su cewa to a kafa tanti tanti ko bukka bukka, kowa ya sauka ila hin ya tabi al'amr, zuwa ga lokacin da al'amarin zai bayyana, niyyar su za ta sake fitowa fili cewa ga abin da za a yi. Wa yattakhidha al-qarar an-nihai li masiratihi, zuwa ga lokacin da Imam salamullahi alaihi zai ɗauki karari na ƙarshe dangane da menene abin yi. A irin wannan ranar kenan ya zanto an haɗu da Hur bin Yazid Rahi da kuma al-Imam Hussein, sai da suka kange su. Ga abin da kaɗan daga cikin abubuwan da suka gudana a tace, ba kowane abu ne aka faɗa ba, amma dai na faɗi wasu abubuwa muhimmai a ciki, kuma na ga ana nuna mun kamar a lokaci ya ɗan jihar, ana cikin sauran minti 5. Zan yi ƙoƙari. Muka yi karatu a makarantarsa, makarantar Malam Zakzaky, wacce ba a gama ta, kullum a cikin ta karatu ne kaya kaya. Lalle mun yi wannan darasin, malam ya koya mana wannan karatu na dakewa. Saboda abin da ya na faɗa mana haka, kada wani ya ji cewa da aka yi Imam Hussein ya yi irin wannan dakewar ya jajirce, yanzu mu sai dai mu zo mu taru mu karanta mu bari. A'a, ba haka ba ne. Mu karanta, mu koyi karatu, mu ɗauki darasi, kuma mu tsabbaka. Kuma shi malam, Allah ya kara masa lafiya, ya nuna mana wannan dakiyar a aikace, musamman a irin waƙa'i ɗin da suka faru waƙi a gelle. Ya nuna mana darasi da ya koya mana, to gashi a aikace. Malam, ga hanya ko za a fita, aka yi ta buɗawa, malam ya ce a'a, ba inda zai, kuma ga kaza da kaza yana faruwa. Khirrijin makarantar Imam Hussein salamullahi alaihi, haka mawkifinsa ya kuɓutar da harkar islamiyya, ko kuma na ce ya kuɓutar da wannan addini na musulunci gaba ɗaya a wannan ƙasa. Ka ɗauka cewa lokacin da aka yi waƙi a Jele, sai sun bar gida sun gudu, da har yau ana farautar duk wani ɗan harkar islamiyya a doron ƙasa. An so a tunkuɗa mu a yi mana ɗayan Boko Haram, a yi tabin mu ana ina suke, sun gudu can. An ji labarin wani a wani gari, an ji labarin wani ma sun haɗa abu kaza, a ji a kama. Amma da kai Zakzaky ya yi koyi da kakansa Imam Hussein salamullahi alaihi, sai zato ya dake ya jajirce domin ya nuna mana cewa koyi da Imam Hussein yana nufin sallama wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan tafarki.
Kuma yana nufin kin tafiya da azzalimai a cikin abubuwan da suke jagoranci a kai na zalunci. Domin da malam lokacin da ya ce ya fito ya shelanta da awarsa, da ya yi sako-sako ya sallama, da yanzu mu ma sai dai a ce 'yan shi'ar bukukuwa, shi'a ce a mata bukukuwa, a haɗa a sha lemo da biskit a wani. A'a, shi'a ce irin ta Imam Hussein salamullahi alaihi, shi'ar dakewa, shi'ar jajircewa, shi'ar tsayawa tsayin daka akan addini, ko menene zai kallafa, ko da zai kallafa maka jinin. Mun ga inda aka tsiyaye da jinin su Malam Zakzaky hafizahullahu ta'ala. Menene waƙi'ar Gyalle su ta rage akan waƙi'ar Karbala? Ɗom ɗom, fai da fai, tako tako, galibi 90% ko sama da 90% na abin da ya gudana a Karbala an maimaita shi a Zaria. Wannan ne yake ba mu ƙarfin jiki da ƙwarin gwiwa.
Ya kawo ku. Sannan kuma manufar ita ce amsa kiran mutane. Kamar a manufofin da Dakta ya faɗa mana, ya ce daga ciki manufofin fitar Imam Hussein akwai amsa kiran mutane na tseratar da addini. Ya amsa wasiƙu da aka kawo masa. Kaga Imam ya tabbatar musu da wannan manufar a lokacin da ya bayyana musu cewa ba wasiƙun ba abin da ya fito da ni face amsawa ga wasiƙunku da kuka aiko mini. Har shi Hur yake cewa bai san wannan wasiƙun ba. Imam Hussein ya sa aka ɗebo su, aka zazzage su a gaban su, ya ce ga sanan wasiƙun. Kuma lalle zai iya yiwuwa hakan din, saboda a waɗansu littattafan tarihin an bayyana cewa shi Hur bin Yazid ba daga Kufa aka taso shi kai tsaye ba, yana wani wurin ne, yana wani ɓangaren na yaƙi, aka sa shi ya karkato da rundunarsa, ya bar wurin da yake yanzu ya zo ya tsare nan. Kamar wata bataliya ce an aika ta wata unguwa da wani gari daban, sannan kuma sai wani muhimmin al'amari ya taso, sai aka karkata su su bar inda suke din wannan su koma wani wuri su je su yi. Kamar ba daga cikin Kufa rundunar Hur ta taho ba, shi sa watakila suka yi tajahul akan wannan wasiƙun cewa mu ba mu muka aiko da wannan wasiƙu din ba. Sannan na biyu, a cikin wannan bayanan na dakta za mu iya fahimtar cewa dukkanin jihadin a'imma alaihi salatu wassalam daidai ne da jihadi na Rasulul Akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda difa'an ne anin nafs wa din, kariya ne ga addini da kuma rayukansu. Wato kamar ba makasudin Imam shine yaɗa yaƙi ba, a ta yaƙi a duniya babu sassautawa, ko kuma a ta kashe mutane ba shine makasudin Imam ba. Kaga lokacin da wannan Zuhair bin Qayyim, wani darasin da za mu sake ɗauka a nan shine babu azarbaɓi a lamarin a'imma alaihi salatu wasalam. Haka kuma a lamarin tajdidin addini babu gaggawa, babu gaggawa. Su ma'abuta al'amarin wanda Allah ya danka al'amarin a hannunsu, to su suka fi sanin marahil ɗin da ake. Yanzu muna marhala kaza, kuma ma abu na gaba shine marhalar da muke ciki, abu na gaba shine marhalar da muke ciki. Matsalar na iya kiyayewa tun wajejen shekara ta 2010 a wani ziyara, mataki ne na hujja. In wani ya isa, in mun zo mun ce Qur'ani ya ce constitution, in mun ce annabi ya ce mana shugaban kasa ko kasa, in mun ce kaza ya ce kaza. Har yanzu muna mataki na hujja. Saboda haka Malam hafizahullahu ta'ala bai bayyana mana yanzu mataki na gaba shine matakin mu ɗauki makami ba, ko kuma bai bayyana mana matakin mu na gaba shine yanzu mu fara dirtsewa muna yankawa ba, ko mataki na gaba shine mu fara kaza ko mu fara kaza ko mu fara lalabe ba cikin dare mu zaga mu rafke. Malam bai koya mana wannan ba tsakani da Allah. Saboda haka ya kamata ya zamanto duk iya ƙoƙarin da za ka yi kai ɗan gwagwarmaya na mafi, kada ka wuce, ba zan ce makaɗi da rawa ba, kada ka wuce jagora da ra'ayikanka ko kuma da shawarwarinka ko kuma da tunaninka. Yayin da mutum ya yi haka zai faɗa waccan magana cewa kada ku sha gaban a'imma sai ku halaka, kada ku sha gabansu sai ku halaka. Sannan kuma wani ɗan abu da zan so mu rufe mana da shi shine dangane da shi wannan Hur bin Yazid din.
Kaga akwai waɗansu alamomi na amma ranar Karbala da aka shata fage, da kansa ya taho da dokinsa yana tattaka, ya zo har gaban Imam Hussein alaihi salam, ya yi sallama. Imam ya ce mishi, "Wane ne ka?" Ya ce, "Ni ne Hur." "Me ya kawo ka?" Ya ce, "Na zo ne ka bani takobi domin na yaƙe ka. Ba zan iya, wato kamar ba zan iya shiga cikin rundunar da za ta yaƙe ka ba." Wannan Hur ɗin da ya yaƙi Imamu, da ya katange Imam Hussein, na farko bai yaƙe shi ba, kamar magana ya kare Imam Hussein ne, ya yi ta ƙoƙarin ganin cewa Imam Hussein bai koma ba, sannan kuma bai wannan ba, ga kuma irin maganganun da suka yi canje da Imam Hussein. Amma a ƙarshe lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya zo yana raba takuba ga mutanensa kafin a fara afka musu a Karbala, sai aka ga Imam Hussein ya rage wani takwabi guda ɗaya, sai ce wannan na wani mumini ne da zai zo daga baya. Sai da Hurr ya zo, sai Imam Hussein ya ɗauki wannan takwabin ya danƙa wa Hurr bin Yazid a hannunsa, ya ce mishi, "Dama na san za ka zo." Ya ce, "Imam, ta ina ka gane wannan?" Sai ce, "Lokacin da nake magana dangane da mahaifiyata da mahaifina, na ga idanuwanka suna zubar da hawaye, na san kuma babu mai zubar da hawaye a al'amarin sai mumini."
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ba dai tsananin rabo ba. Wannan Hurr ba ƙaramin mumini ba ne, ba ƙaramin mai rabo ba ne da sa'a. Shi ya kora Imam Hussein, ya kwamandan na guda, amma ya saki, ya dawo kuma yanzu ya yi yaƙi a gaban Imam Hussein, ya yi shahada tare da shahidan Karbala. Wannan ba ƙaramin abin nazari ba ne. Saboda haka dukkanin mawkifi na Imam alaihi salam da ya ɗauka a kansu, misali yanzu lokacin da aka ce, lokacin da shi wannan Zuhair bin Qais ya kawo shawarar cewa mu afka musu, mu kashe su kafin su samu ƙarin runduna, da an afka misali an kashe Hurr, ya kake tsammani? Ai kaga an yi asara. Amma Imam sai saboda saninsa da al'amura da yadda suke da hakikanin su, sai zama ya ce ba wannan ne matakin da ya dace ba. Har yanzu ba su fare mu da yaƙi ba, mu kuma ba za mu fare su ba. A darasin ɗauka a wannan shine kada ka fidda tsammani daga makiya ga baki ɗaya. Kuma haka fatan su malam yake, hafizahullahu ta'ala. Har gobe malam tausayinsa ga al'umma ɗin wannan, akwai yiwuwar kowa da kowa kansa ya isar da saƙon gwagwarmaya. Wanda ba ka tsammani makiyinka zai iya dawowa ya zama masoyi. Wanda ba a tsammani a cikin ma'aikatan jahiliya za su iya aje aikinsu su dawo inda su sai su tafi ga Allah ta'ala, su agaza musu, su kuma shiga cikin rundunarsu. Don haka akwai babban darasi a nan cewa kada ya zama mun yanke haso daga kowa da kowa. Kada mu yanke haso daga kowa da kowa. Wani zai iya cutar da addinin nan iyakar cutarwa, sannan kuma a ƙarshe ya dawo ya amfani addinin wannan, kamar yadda muka ga Hurr ya yi wa Imam Hussein, amma a ƙarshe ya dawo ya yaƙi don kare Imam Hussein har sai da ya shahada gaba ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Waɗannan su ne 'yan abubuwan da ya kamata mu yi la'akari da su a dangane da wannan haɗuwa ta Imam Hussein da Hurr bin Yazid ar-Riyahi. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka saurara daga baki.